Abinda ake nufi da tabbatar da tauhidi kenan, takhlisuhu, tace shi, wa tasfiyatuhu, da tsaftace shi, min shawa'ibi shirki, daga dukkan wata kura ta shirka, wal bid'a, ko kura ta bid'a, wal ma'asi, da kura ta ayyukan sabo. Ya kasance tauhidinka ka tsaftace shi daga ƙurar shirka ko bid'a ko ayyuka na sabo, domin waɗannan al'amura su ne suke gurɓata tauhidi, ko su lalata shi gaba ɗaya, ko su kawo cikas wajen kamalarsa. Domin shirka idan ta faru a cikin tauhidi tana lalata shi ne gaba ɗaya, dan ita kishiyarsa ce. Haka bid'a takan lalata shi, ayyuka na sabo kuwa sukan kawo cikas ne wajen cikarsa, duk da ba sa kawo cikas wajen rushe tauhidi gaba ɗaya. Domin wanda ya ayyuka na sabo kamar shan giya, kamar caca, waɗannan ba za ka ce ya yi aikin da ya rushe tauhidinsa ba, amma ya yi aiki ne da zai kawo cikas wajen cikar tauhidi. Dan idan tauhidi ya cika, mutum ba zai yi waɗancan al'amuran ba. An gane da kyau? To shine ma'anan wanda duk ya tabbatar da tauhidi zai shiga aljanna bi gairi hisab.